بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, wannan rana ta Asabar 28 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekaru 1442 daga Makka zuwa Madina, wanda hakan ya daidai da 14 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 miladiya. Hadithin yau hadithi ne wanda Imam Tabarani ya ruwaito, kuma Imam Al-Albani ya inganta hadithin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Aktharu khataya ibn Adam fi lisanihi." Ma'anar hadithin shine, annabin rahama, amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, "Aktharu khataya ibn Adam fi lisanihi", ma'ana mafiya yawan kurakurai da tuɓa-tuɓai da ɗan adam yake yi yana faruwa ne wato daga harshensa. Galibin kuskure ko matsalolin ɗan adam daga harshe ne. Domin da ɗan adam zai kiyaye harshensa, to da dukkan waɗansu kurakurai da tuɓa-tuɓai da wuya ɗan adam ya riƙa aikata su. Akwai wurare da yawa wanda Annabi sallama ya karantar, ya kwaɗaitar akan mahimmancin kare harshe da tsare shi da ƙin sake shi yadda aka so, yadda aka ga dama. A'a, sai dai inda dalili zai sa ka buɗe bakinka kai magana, saboda illolin da harshen yake tattare da shi. Kuma a wasu wurare ma Annabi sallama ya nuna harshe yana kai mutum wuta. Waɗannan ba komai ba ne face dan saboda illolinsa da aka sani. Shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan harshe na jikin ɗan adam, ya sanya masa makullai har guda biyu. Ma'ana kamar an sa shi a kurkuku ne, ga leɓɓa ga haƙora duka suna rufe da harshen, ba zai zamanto an buɗe shi ba sai inda akwai dalili. Har an samu daga cikin magabata wani da ake ce masa Qassa bin Sa'ida da kuma Aksama bin Saifi sun zauna suna hira da juna, sai ɗaya yake tambayan ɗaya aibobi na ɗan adam, suna lissafawa. Sai yake cewa, na zauna na yi tunani, na gano cewa ɗan adam yana da aibobi har guda 8,000. Amma a cikin 8,000 ɗin nan na gano guda ɗaya wanda da ɗan adam zai kiyaye shi, to da 8,000 ɗin nan duka za su zube, zai zama kamar babu su ne. Ya tambaye shi menene, ya ce harshensa. Da ɗan adam zai kiyaye harshensa, to da da wuya ya samu kurakurai. Idan kuka ɗauka daga cikin misali, ‘yan uwa masu albarka, ana yin faɗa tsakanin abokai ko tsakanin mata da miji. Inda matan nan ta kiyaye harshenta ko shi mijin ya kiyaye harshen shi, da ba a samu matsala ba. Amma daga lokacin da kowa ya saki harshensa ya faɗi abin da ya ga dama, to sai ku ga cewa shaiɗan ya samu dama na ya kutsa tsakanin mutane har ya raba kawunansu. Shi yasa ma a wani wuri Annabi sallama yake cewa duk mutumin da ya lamunce mun abin da ke tsakanin harshensa, ma'ana ka abin da ke tsakanin lambansa, yana nufin harshe da kuma farjinsa, to lallai na lamunce masa shiga aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu ikon kare wannan harshe namu, ya zamanto kada mu furta komai sai gaskiya, ya zamanto abin da zai shiga cikin bakinmu ta hanyar harshen nan ya zamanto halal ne. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu ya kuma datar da mu. ‘Yan uwa masu albarka, idan an saurari wannan hadisi a tura shi zuwa ga waɗansu domin su amfana, saboda Annabi sallama yana cewa addallu alal khairi ka fa'ili, ma'ana duk mutumin da ya nuni zuwa ga aikin alkhairi kamar shi ne ya aikata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.